Zo in mubaya'a. Na zo in jaddada mubaya'ata gare ka a matsayin sarki na 10.
Gaishe ka magaji. Gaishe ka magaji.
Daga cikin daular Malam Sambo Ɗan Ashafa. If I'm correct. So Allah ya taimake ka.
Amin magaji.
Kamar yadda ka gani, jiya na saurari jawabinka, shi ya kawo ni. Na so a gaya mana a ce lokacin da za a anso takarda ba a samu kila faɗa ba saboda abubuwa sun yawa. Ina jira domin mu tahi a tai tare da ni, to Allah bai nufa ba. Kuma da 'yan uwana suka zo, sai na ce to ni zan zo daga baya, ina tare da wani abu lokaci. Amma yau ni ga ya dace in zo in kawo maka mubaya'a da fatan alheri.
Amin magaji.
Da nuna goyon baya a gare ka.
Amin magaji.
A matsayin wanda Allah maɗaukakin sarki ya zaɓi mana.
Gaishe ka magaji. Gaishe ka.
Kamar yadda aka sani, Allah ke bada mulki ga wanda ya so lokacin da ya ga dama. Iyakarka ka tsaya ka ga abin da Allah ya yi. Allah bai hana nema ba, kowa na iya nema, amma da radda Allah ya yi iko ne, to ba nema ba yaƙi, dole ka yi da ikon Allah. Allah taimake ka, gwargwado sanin da ma na san ka, na yarda da wasu aƙidu naka, kuma zan baka goyon baya 100%.
Gaishe ka magaji. Gaishe ka magaji.
Duk lokacin da hake nema na in ba da shawara, zan baka shawara idan ka neme ni. Idan baka neme ni ba, wadda nake iya zuwa in baka zan zo in baka, wadda kuma sai an nema, to sai radda ka nema sannan in zo in baka.
Gaishe ka magaji.
Allah taimake ka.
Amin magaji.
Amin magaji.
'Ya'yan sarauta ba a hana su neman sarauta ba. Abinda ba a so jayayya da ikon Allah. Wanda ya ja da ikon Allah yana cikin hasara. Na ji jawabinka ka ce Allah taimake ka akwai masu kuɗi, sarkin Kano Dangote ba da gidan sarauta hito ba. Nan ma akwai Ruwan Ɗoruwa, ba da gidan sarauta hito ba. Amma baka hana shi mulki ne da iko ne da abin da Allah ya bashi. Ba dole sai kayi sarki ita ce kawai buƙata ba. A ita sarki jarabawa ce, kuma sarki ta Allah ce, Allah ke bada ita, ko kana so ko baka so. Don haka Allah ya baka sarki, Allah ya jarabce ka ya gani me za ka yi. To ka ji tsoron Allah. Babban ƙalubale gare ka haɗa gidan Sambo Ɗan Ashafa. Sarautar Gusau 70% ɗin matsalar ta gidanmu. In Allah maɗaukin sarki ya baka wannan, ka samu ɗinki wannan baraka, saura za ka yadda abin kayan Allah ya so.
Gaishe ka magaji.
Kuma ina fatan Allah ya baka wannan.
Gaishe ka magaji.
Amin magaji.
Abinda aka tsoro ciki da haufi, Allah ya kawo da shi.
Amin magaji.
Ba za mu tsaya mu ce wai bari mu ga ya za a yi ba, wallahi ba zan yi ba.
Gaishe ka magaji.
Wallahi ba zan yi ba.
Ya ka.
Domin me? Duk sarakunan masarautun da ci gaba a duniya, 'ya'yan gidan ne, ba wasu baki ba suka tallaba ma gidan ta kai inda ake son ta kai. Ba wasu baki ba ne, 'ya'yan sarkin ne. Babban ƙalubale gare mu, sai mu zo mu ta yaƙin neman sarauta, mun bar sarauta tana yin ƙasa. Ya kamata mu daina yaƙe-yaƙen juna na neman sarauta, mu bari sai sarauta ta kai inda take kaiwa, sannan sai mu dawo. Ba dole sai kowa ya sarki ba. Let give you small examples. A Kano, Galadiman Kano Abbas Tijjani Hashim da Wamban Kano su ne 'yan sarki masu ƙarfi waɗanda sun ka tallafi masarautar Kano har ta kai ga cigaban da ta kai ta ko'ina. Sun ka taimaka ma ɗan uwansu Ado Bayero, amma ba su yi sarkin Kano ba. Allah bai su sarki ba, amma ba za ka shahe sunansu cikin tarihin sarauta ba, kuma bai walakanta su ba. Ya jawo su hannu biyu, kuma ya san suna gadon sarauta, ya san sun yi son sarautar nan da komai, amma wallahi su ya jawo su kuma sun ka riƙe shi amana. Wani abu da ya faru, I don't know inda gaskiyar labarin da muke samu. Wata rana sarkin Kano ya tafiya, Ado Bayero, sai sarkin ɗaya daga cikinsu ya ɗauki wakilci, sai ya ɗauki jiniya yana yawo da ita cikin gari. Ya dawo, aka ta maganganu, aka ta magana.
Sai ya ɗauki an ka ce an ka tara majalisa, ana jiran za a ɗaukan ma ɗaya daga cikinsu mataki, ya yawo da jiniya don yana wakilci. Ya ce, "Kai sallama, ina jiniyan nan?" Ya ce, "Gata." Ya ce, "Ku ɗauke ta ku kai mai, ku ce gata nan na ba shi kyauta, ya taya a ci gaba da yi." Saboda mu shi a sarki, duk wani iko da wani zai duna yan ba shi a sarki ba, aikin banza ne.
Gaishe ka, Magaji.
Sarki guda aka yi.
Gaishe ka, Magaji.
Ƙofa ce guda, taga kai guda ka shiga cikinta. Yaƙi aka yi sai kai, to da kai guda ya shiga, to baka da ja, sai ka jira sai yadda ya zuwa da kai ne kai ma ka shiga. In ba ka da rabon sa kanka, ka yi haƙuri.
Gaishe ka, Magaji.
Wannan shine ka'ida.
Gaishe ka.
Abin da ya kawo ni kenan in gaya maka, za mu taimaka maka da duk abin da na sani wallahi, daga farko har ƙarshe, da niyya ta ƙwarai, domin a ciyar da masarauta gaba. Ba kai na yi mawa ba, a wannan karagar da hake bisa gare ta, ita nan mawa.
Gaishe ka, Magaji.
Domin ita a ta kakanninmu, ita uwayenmu. Mu zo mu haɗa kai mu taimaka ma wannan masarauta. Idan Allah ya ɗaukaka masarautarmu ta kai cikin tsarar sarautu da ake son ta kai, tunda tana darajarta, ba wanda kai ta daraja, ba wanda kai ta asali, ba wanda kai ta addini, ba wanda kai ta duk abin da take son ta kai. Masarautar Gusau tana kaiwa ko ina a Afirka don addini ya kafa ta. Don haka za mu taimaka ma wallahi, amma in ka ne mu taimaka ma.
Gaishe ka, Magaji.
Kuma abun wuya gare, domin abubuwa guda uku ne. Na farko, ka san matsalar. Na biyu, ka san yadda za ka magance ta. Na uku, ka yi ƙarfin halin gyara matsalar ga hannunka. Wannan su ne abubuwa guda uku. To ina fatan abubuwan nan uku Allah ya mallaka masu.
Amin.
Allah ya taimake mu.
Amin, Magaji.
Lafiya.
Gaishe ka, Magaji.
Lokaci na ce Gaishe ka in maka wannan, kuma akwai sauran maganganu waɗanda ba na nan ba ne.
Gaishe ka, Magaji.
Insha Allah.
Gaishe ka, Magaji.
Sannan na zo da, kamar da sakatare ya riga malam masallaci, ban isa in ba sarki kyauta ba. Allah taimake ka, amma ya kamata a ce kafin bisa al'ada, ba addini ba, a ce mai martaba ya shigo da kwana ɗaya, sarki na da doki.
Amin.
Shi ne na zo a taimaka min in isar da wannan kyauta. Allah ya baka nasara. Wannan shine abin da ya kawo ni.
Gaishe ka, Magaji.
Allah ya ƙara maka lafiya.
Amin, Magaji.
Allah shi baka mashawarta na gari.
Amin, Magaji.
Allah shi baka mashawarta na gari.
Amin, Magaji.
Allah shi baka mashawarta na gari.
Gaishe ka, Magaji.
Abubuwan da kake tsoro a cikin wannan sarauta, Allah shi kawo maka da su. Abubuwan da kake haufi, Allah ya kawo maka da su.
Amin.
Wannan masarauta, Allah ya ɗaukaka mana ita. Allah ka ji kan mai martaba dan baba. Allah ka sa yana aljanna. Ibrahim Bello, Sarkin Katsina, babana, Allah ka ji kai ne, Allah shi yahe mai. Akwai magana da ya gaya mu wadda ban mancewa da ita. Ga sakatare ne na zanda, ban sani ba da gaske ka shi ya fara faɗa min kafin shi ya faɗa. Ya ce daɗi ne da Magaji ba munafiki ba ne. Sakatare muna ofis ne ya gaya min, ni da shi ya gaya min wannan magana. Ban mance wannan magana ta shi. Allah ka sa baki ne ya bi ni kada zama.
Amin, Magaji.
Na gode, wassalamu alaikum.
Gaishe.
A rayuwa yana da kyau a san ka, a san halinka, a san me kake yi. Idan mutum bai hulɗa da kai, bai sani. Amma in an ce mai wane yana yin kaza, so ga adalci na musulunci ba ka yi kyawu, sai ka gani ka ji in yana yi, shi ne adalci. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala a lahira ma ya aka je hisabi, ya san ka, ya san komi, saboda ya sama mala'iku da komi akwai, amma sai an tambaye ka a ce kai ka aikata kaza iko a so kaga. Amma babban matsalar mu shine muna yawo da jita-jita. Ko da aka bani sarauta na zo, Magaji shi an mutu na ko na fara haɗuwa da shi ko gidan. So tun lokacin na san ya min baya, kuma na san ya san abin da yake bani tunani ya bani matsala, saboda yana da hankali. Shi ko mai hankali ake yake da hankali. Babu amfani kamar abin da na gaya ma wani mai jiya, na ce matsalar mu, in muna da matsala da ni da wanga, sai wai wancan ya shiga, ba san dalilin shi na shiga shi ka wahalar. Idan akwai matsala da ni da wani, ku bar mu da ni da wani dan mutum na ɗauka da yan uwa muke. So gyara bai yiwuwa sai ka gane dan uwanka ne, wancan dan uwanka ne. Gidan Malam Samba guda ne. Abin da na gaya musu ne, na ce gidan Malam Samba guda ne, da Abdulkadir da Modibo ɗin Malam Samba ne. Babu wanda ya ce ga gidan Abdulkadir, ga gidan Modibo.
Da Allah ya tashi bayan duk an gama komai, sai Allah ya saka kawo wani Abdulkadir. Ba mamaki wanga Abdulkadir ya sa'a ya haɗa gidan gaba ɗaya.
Allah shi yadda. Allah shi yadda, dan Malam Ashafa.
Sannan garin ga gaba ɗaya mun yi kowa ƙarfi, amma kuma wani lokaci sai ka iske mu baya. Ba don komai ba, daga ɗabi'ar mu ce. Bayan mu biɗa sai mu yi kwanci, ko mu yi kwanci muna tunanin biɗar ta zo, ba ta zuwa. Biɗa aka yi, iyaka yin ka Allah ya baka. Sannan cece kuce bai sa ka zama kowa. Shi wanda aka faɗa kai ne, shi ne Allah ka ɗaga ba kai ba. To kaga ba kai komi ba, amma kai ta ya faɗa kan. Sannan shi zumunci ga da kuka gani, Allah ya ce a yi shi, ni ba ni ce a yi shi. To me yasa muka wasa da shi? Idan yanzu ka zo ka cika mai sunan takarda, ka application, ka ce kana neman sarauta, ka gaji sarauta, don me da baka neman ta? To amma Allah bai baka ba, me ya kamata ka yi? Sai mu yi haƙuri, kada mu koma wani ya yi mulki ko bai yi ba. Shi mulki sarki ka zo da mulki, ba wani sarki ke mai mulki. In ka zo da mulkin ka, shine mulkin da za a yi. In ka ƙare ka tai, wani sarki ya zo sai ya nashi. Saboda kowa da ɗabi'a ta da yatsu ne da kala ta. Haka Allah ya kowa, jinin guda ne, amma kowa da hankali ne da hali ne. To Allah ya ba mu ikon gyarawa.
Amin, dan Malam Ashafa.
Shi Magaji ya sani ko ba yau ba muka yi shawarwari. So ba abu ne sabo don ya zo ya ban shawara ko na kira shi na ce zai mu yi shawara kaza ko mu yi kaza. So har yanzu ga zuciyata shine duk wanda a Bani Sambo, Bani Sambo, Bani Sambo, ba ni gida ba, Bani Sambo, su da adabu Sambo. To ɗan uwana ne na jini, ba canji, kuma ba zan taɓa tunanin cewa ba ɗan uwana ba ne.
Allah shi riƙa ma, dan Malam Ashafa.
Na biyu, ni in ka san halina, ba ni aiki da jita-jita. In dai ɓaci na za ka zo gani. Kaga in dai haka isa ka ɓatan gaba na, haka na san kuɗin mi kai. Amma ku sani, ita sarautar mu, mu za mu kashe ta da kanmu, mu za mu gyara ta da kanmu. In kun riƙa, mu gyara. In kun ɓata, ba a cewa ni na ɓata, ku kun ka ɓata abu, saboda duk sadda kan mu gidan wani abu, kai za a ce mara kunya ba ni ba. Shi rashin daidai kai ne kai ba daidai ba, wanda ai azzana bisa a ce a shi ba daidai ba. Shi rashin daidai ya sa na misali na ce duk a can da ba a baka aure sai an san gidanku. Da zarar akwai wani miki sai a ce haka ina ka canza gida dai. Kaga ba a yi komi ba. To da yake yanzu kawai ba a yi, inda kana da kuɗi kai abu ba. Sai a ta biya ta kuwa ta wahala. To Allah ya kare mu.
Amin.
Allah ya kare mu, kuma Allah ya
Amin.
Kuma Allah ya sa yadda yake da kyakkyawar zuciya zan kowa da kyakkyawar zuciya.
Amin.
Ina tunanin a nan shine jagora. To gaskiya da ya ce ba munafiki ba ne, haka yake, ba munafiki ba ne. Dan ni ban taɓa kallon shi haka ba. To ku yi ƙoƙari kuma kowa kada ya zama munafiki. Ba dole ba ne a yi abu ka ji daɗi, saboda za a yi ba shawara ka aka yi ba aka ce sai ka ji daɗi. Kai ma ba dole ba ne kai abu a ji daɗi. To tun da har kowa na iya yi a saɓa, to Allah in mutum ya abu in bai saɓa ma Allah mu yi haƙuri. Shi saɓon Allah ɗaya ne matsala, amma duk abin da bai saɓa ma Allah ba matsala ba ne. Abu ne na fahimta. To mu fahimci juna. Kuma duk inda mutum ya gani ga yadda za a gyara zumunta, Allah mu gyara ta. Wanga gidan in yayi ƙarfi, wallahi ba sai kowa ya bi sarauta ba. Kana nan za a ce da Allah wane sarauta, mu bari mu ci. Ba za a yi. To amma an yi zanne sai dai a ci tunani, ha ha, ai wane ya iya, ba wanda ya iya, sai wanda Allah ya ba. Da Allah ya ba kai ka iya. Duk yadda za a yi dai kai za a dama. So don haka don Allah mu yi haƙuri. Wanda ma duk ya cika takarda Allah bai bashi ba, ya yi haƙuri. Allah ne ya ga dama, ba wanda ya isa wallahi. Da Allah ya niyyar baka zai baka. To, abu na ƙarshe, Magaji, ina godiya saboda ka karrama ni na jawo jama'a ɗan uwanmu tare da kai, wayanda wasu su na gan su ran nan amma ban gan su haka ba daban. Sai yanzu da ka zo Allah ba ni ikon ganin su. To Allah ya sa ko baka nan in gan su.
Amin.
Kai yanzu sai kana nan ɗaya nake ganin su. In ko kun ka bari sai Magaji na ɗaya nake ganin ku, na sai da za a yi. Amma bai hana ni yanzu mun ci. Insha Allah. Allah ya saka maka.
Amin.
Allah ya saka, an ce ta ya za ka yi.
Sai sati 3.
Eh?
Sai sati 3.
Sai sati 3.
Kayan ya tai.
Kaji da sun ci. Allah ya saka alheri. Na gode ƙwarai. Allah ya ƙara haɗa kawunan. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Don bata kai ba, bata hange ba. So kamata ya a zo a haɗa kai a tallaba sarautar ta kai inda za ta kaiwa, ta shigo tsara, don sarautar Gusau tana cikin manyan-manyan sarautu a ƙasar Afirka, a ƙasar nan. Tarihin masarautar Gusau na addini ne, ba a wargi da wannan. So idan sarautar ta kai inda ake son ta kai level ɗin, to sai mu dawo wa mu wa mu tsakanin mu muhara yaƙin juna wanda zai zama sarkin. Wannan shine ya kamata.
Allah ya taimake ka. Kamar yadda ka faɗa wurin shi ma mai martaba mubaya'a dangane da wannan mulki da Allah ya bashi matsayin shi na ɗan uwanka. A kowa a jihar Zamfara da Najeriya gaba ɗaya ya san wa an magajin Sabon Gari, Alhaji Aliyu. Ya za ka bayyana shi sabon sarki, halayya shi kafin ya zama sarki, kuma wani zato kuke da shi na wannan sarauta da Allah ya sa ya bashi dangane da wannan jagoranci?
Eh, abin da zan ce ban wato ka san ita sarauta radda ka shigo ta, tabi'un da za ka zo mata daban da tabi'un da ka saba na rayuwarka. Halinka bai bayyana sai ka samu mulki. Ga shari'a ba ka da ikon bayyana halin mutum sai in ka ga jarabawa ta shiga ya ci ta, mulki ko kuɗi. Don an ce abubuwa guda uku su ka sa ka tabbatar da mutum mutumin kirki ne. Na farko, wanda duk ka yi tafiya da shi kun ka dawo lahiya ba ku yi faɗa ba. Na biyu, wanda ka ba amana kuɗi bai ci amana ba. Na uku, wanda kun ga har ɗan mace kun ka rabu lahiya uku. To duk wanda kun ga su an ce ka ce mutumin kirki ne na farko kayan sauran lamura. To haka shugabanci, sai mutum ya hau ka ga abubuwan da ya ka san shi ka gani, sannan sai ka abun nan ɗine. Amma sani na da na yi da shi, na sai yana da aƙida mai kyau, don kaje ya faɗa yana isko ni gida tun ina damɓa. Idan ya ga wasu matsaloli tun yana ɗan sarki ne, kuma shi ya san maganar da mun kai da shi da daɗewa kan hanyar zan sarki, kuma ya san niyyata, kuma ya san aƙidata, shi ya san ni na ya san aƙidata, kuma ya san komai muke. Amma sauran mutane abin da suke kallo, mun basu da abin da suka kallo. Sarki ta Allah ce, ba ka iya ba kanka sarki, ba iya aka sa a yi sarki ba, ko sanin wani ko na san wani, duk ba shi ka sa a yi sarki ba, tashi ce Allah. Kun fahimta ba ku fahimta ba? Mu ci gaba da magana.
Ranka daɗe, akwai gwamna Dauda Lawal ya gudanar da ayyuka ƙauyuka, birane da karkara. Shin ko ka gamsu da irin waɗannan ayyuka da yi?
Ba laifi, ba laifi.
Allah taimake ka, ƙananan maganganu suna ruguza tarbiyyar al'umma da yawo da yamaɗiɗi, wanda yana ɗaya daga ciki idan muka fahimci musayar kalamai da kuka yi da shi sabon sarki na ya za a yi a haɓako da ita wannan masarauta a tsakankanin al'umma. Ta ya kake ganin za ka ba da shawarwari ga al'ummar da abin da bai shafa ba su daƙile, su yi yunƙurin daƙile wannan matsalar domin ci gaban wannan masarauta?
Fara ɗaya.
Ƙananan maganganu na ɗaya daga cikin abubuwan da ke kawo tarnaƙi domin rugujewa al'umma. Wannan masarauta masarauta ce mai riko da addini. Sun taka rawa ƙwarai da gaske kamar yadda kuka yi bayani da kai da mai martaba. Wace shawara za ka ba 'yan baya masu tasowa su daƙile ire-iren wannan mummunar tarbiyya domin ci gaban masarauta?
Shi yasa ka ji na faɗa maka abubuwa guda uku su ne za a riƙawa a samu nasara. Na farko, sanin matsalat. Na biyu, niyyar gyaran matsalat kuma da yadda za ka gyara ta. Ka san yadda za ka gyara matsalat, problems and can so how you solve it. Na uku mai waya shine ka gyara ta, ka jajirce, ka sa hannunka ka gyara matsalar tun da ka santa.
To wannan shi adda waya. To in kai wannan, ka san matsalar, ka san yadda za ka gyara matsalar, sannan kuma ka jajirce, don abu ne mai wuya yadda sai ka gyara matsalar.
Daga ƙarshe, ranka ya daɗe, menene kiranka ko kuma saƙonka ga al'ummar jihar Zamfara da na masarautar Gusau baki ɗaya?
Na farko, ina godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, Ubangijin kowa mai kowa mai komi, da ni'imomi da ya muna, da babu abin da za mu ce ma Allah sai mu ce alhamdulillah. Mutane da dama sun gamsu da yadda muke ta yadda shugabancinmu, kuma suna muna fatan Allah ya ba mu wannan matsayi. To amma sarki ta Allah ce, duk abin da ya kuma ba yadda za ka yi. Ni ma akwai abin da kila Allah ya bani shi, ba ma kila ba ne, wanda kila ya sarautar Gusau. Kuma na sani. To haka raina bai ɓaci. Na san ina da abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ban wanda ya Gusau. Allah mun gode maka. Don haka mutane da suka ganin cewa idan muka samu za mu, wallahi ba wani mai iyawa ko wani abu sai Allah. Allah kuma mun gode da wannan, don soyayya Allah ce ka nemi abu wuri ne shi hana maka, soyayya ce babba. To don haka Allah mun gode, ko mutane mun gode musu da addu'a da fatan alheri da suka ci gaba da muna, kuma su dage su ci gaba da yi. Za mu ci gaba da duk abubuwan da muke yi na kyautata mu al'umma, kama da harkar marayu da ake yi, sai abin da ya ci gaba in Allah ya so ya yarda, da kuma sauran wasu activities waɗanda muke yi a masarautarmu. Kuma muna ƙoƙarin, muna roƙon Allah sa waɗannan abubuwa na alheri su zama ga masarauta gaba ɗaya, duk ana yin su da ni da shi mu haɗa kai domin mu ciyar da wannan gari na Gusau gaba. Sannan jama'a, ina roƙon su su yi mana addu'a domin samun zaman lafiya. Mutanenmu na ƙauyuka suna cikin tashin hankali, suna cikin tashin hankali, ana cikin tashin hankali na rashin tsaro a jihar nan. A yi muna addu'a Allah ya ba mu zaman lafiya, kuma gwamnati ta tashi tsaye, ko da tana yi, ta daina abubuwan take, ta dawo mu harkar tsaro. Allah zai taimake ta, ta yi hurɗa a kan local arrangement ne da za a samu zaman lafiya. Wa'ana ina nufin a sa sarakuna waɗanda Allah ya sani suna jin tsoron Allah kuma ba su da hannu cikin harkar taɓarɓarewar tsaro. Waɗanda duk adda hannu ciki a tsantsame hannuwansu, a sa waɗanda ba su ciki domin su ba gwamnati shawara a lalabo hanyar nan da za a samu zaman lafiya, don akwai ta, mu za mu ƙirƙirar ta. Gyara na Allah fa wuya gare, in Allah ya tashi gyara narke mu za shi, mu za mu gyarawa da hannunmu, sai Allah ya taimake mu. To haka ina kira ga gwamnati ta taimaka, ta bi duk hanyar da za ta yi, duk abin da za ta yi ta samu a samu zaman lafiya da ƙauyuka da cikin gari. Mutanenmu suna cikin tashin hankali, kuma duk ayyukan da suke yi muna fatan alheri ga yadda ake canje-canjen lamura, ba laifi.
Haka ne, muna godiya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.